بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna maraba da ku a wannan karatu namu na fiqhu aljawarih. A yau da izinin Allah maɗaukakin sarki za mu ci gaba ne da karatu cikin ladubba na cin abinci. Ladabi na farko shine wajibcin cin abinci da wajibcin yin bismillah yayin cin abinci. Na biyu shine wajibcin cin abinci da hannun dama. Na uku, wa yustahabbu ghaslu ma 'ala al-yadaini min al-adha. Ana son idan mutum zai ci abinci ya wanke hannayensa. Wasu maluman suka ce mutlaqan, ko da datti ko babu datti. Wasu maluman suka ce sai in akwai datti a hannunsa sai ya wanke hannunsa hakan nan. Ya zo cikin hadisi na Anas dan Malik, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda, cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce: man ahabba an yukthira Allahu khaira baitihi falyatawadda idha hadara ghada'uhu wa idha rufi'a. Duk wanda yake son Allah ya yawaita alkhairi da gidansa da albarka, to ya wanke hannayensa, ya yi wudu'i idan aka kawo abincinsa, hakan nan ma idan aka gama cin wannan abincin. Suka ce falyatawadda ma'ana falyaghsil yadayhi. Wannan Ibnu Majah ya rawaito shi, wa in kana maluman hadisi wasu sun ce akwai rauni cikin hadisin hakan. Hakan nan wasu maluman kuma suna cewa manzo sallallahu, kamar ya zo shi cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza arada an yanama wa huwa junub yatawadda wudu'ahu lis-salati, wa idza arada an ya'kula aw yashraba ghasala yadahu thumma akala wa sharib. Manzo sallallahu alaihi wasallam idan ya so ya yi bacci alhalin yana da janaba, to yakan yi alwala irin alwalarsa ta sallah. Hakan nan wa idza arada an ya'kul, idan ya yi nufin ya ci abinci ko ya sha abin sha, ghasala yadahu thumma akala aw sharib, yakan wanke hannunsa, ghasala yadahu thumma akala aw sharib. Wannan duk yana daga cikin abin da ya sa maluma suke cewa ana son in mutum zai ci abinci ya wanke hannayensa hakan nan bacin ya gama cin abincinsa. Qala, daga cikin ladubba na cin abinci shine ladabi na huɗu, aljulusu bittawadu. Mutum ya yi zaman cin abinci zama na tawadu'i, zama na tawadu'i, ba zama na nuna ƙasaita da tunƙaho hakan nan ba, ya yi zama na ƙanƙan da kai. Wannan yana da matuƙar muhimmancin gaske. Ya zo shi ma hakan nan an karɓo daga Anas ɗan Malik, Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa yadda, qala ma alimtu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam akala ala sukurujatin, wasu na dabt cewa sukurujatin qat, wala khubiza lahu muraqqaqun qat, wala akala ala khiwanin qat, wala akala ala khiwanin qat. Cewa manzo sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cin abinci ala khiwanin, yana zaune akan kamar teburi hakan nan ba. Sai aka tambaya, fa'ala makanu ya'kulun, akan me suka kasance suke cin abincinsu? Qala ala sufar, sukan ɗan yi shimfiɗa hakan nan sai su ci abincinsu. Amma maluma suna cewa babu laifi mutum ya ci abinci akan tebur, amma dai mutum kada ya zama irin ta ƙasaita, ya zama ta tawadu'i, mai ƙanƙan da kansa, mai nuna godiyarsa wa Allah maɗaukakin sarki. Daga cikin ladubba na cin abinci shine mutum ya yi niyyar tsara rayuwarsa, niyyatu hifdhil hayati wal quwwa. In zai ci abinci ya niyyar tsara rayuwarsa, niyyar ƙarfafa jikinsa domin samun damar yi wa Allah maɗaukakin sarki bauta. Cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-mu'minu al-qawi khairun min al-mu'min ad-da'if, khairun wa ahab ila Allah min al-mu'min ad-da'if, wa fi kullin khair.
Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa mumini mai ƙarfi shine yafi alkhairi, yafi kuma soyuwa ga Allah madaukakin sarki akan mumini mai rauni. To mutum yana iya cin abinci domin ya zama mumini mai ƙarfi wadda ya fi soyuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, wadda kuma ya fi alkhairi hakan. Wannan yana daga cikin niyo abin da ladubba na cin abinci. Ladabi na gaba shine al'aklu mimma yalil insan, mutum ya ci gabansa, kada ya ci gaban wani. Ya gabata a hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da Umar dan Abi Salama, kul bi yaminika wa kul mimma yalika, ka ci da hannunka na dama ka kuma ci gabanka. Hakan nan wal aklu bi thalathati asabi', daga cikin ladubba na cin abinci mutum ya ci da 'yan yatsunsa guda wato ainihin uku. Amma babu laifi dan mutum ya ci da cokali hakan nan, babu ishkali cikin wannan. Qala wa yustahabbu li'tidal fi at'am, hakan nan ana son mutum game da cin abinci ya ci daidai wa daida, kada ya ci ya cika cikinsa ya kasa yadda ma zai kasa tashi numfashi da kyar, kada mutum ya yi wannan. Ana son mutum kamar yadda ya zo a hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam cewa in mutum ya raba cikinsa gida uku, qala fa thuluthun li ta'amihi, ɗaya bisa uku saboda ya ci abinci cika da abinci, ɗaya bisa uku na shan ruwa, ɗaya bisa uku kuma na numfashinsa. To ba a sanin mutum ya cika ta cikinsa fam hakan nan a wajen cin abinci. Qala daga cikin ladubba na cin abinci, wattahmidu ba'da al-faraghi min at-ta'am, mutum ya yaba wa ya gode wa Allah madaukakin sarki bacin ya gama cin abincinsa. Ya zo cikin hadisin Anas dan Malik, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yarda 'anil 'abdi, Allah madaukakin sarki yakan yadda da bawa an ya'kula al-aklata fa yahmadahu 'alaiha, ya ci abinci ya ci ko da loma ne ya ce alhamdulillah. Wannan yakan sa Allah madaukakin sarki ya yadda da bawansa. Aw yashraba ash-sharbata fa yahmadahu 'alaiha, ko ya dan kurɓi ruwa ko ya sha ruwa sai ya ce alhamdulillah. To wannan ma yakan sa Allah madaukakin sarki ya yadda da bawansa. Qala daga cikin abin da ake so in mutum ya ci abinci da hannunsa, wala'aqu al-asabi', ya siɗe 'yan yatsunsa. Wannan yana daga cikin abin da ake so. Cikin hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah madaukakin sarki ya ƙara musu yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce idza akala ahadukum ta'aman fala yamsah yadahu hatta yal'aqaha. Idan ɗayanku ya ci abinci ma'ana da hannunsa, to kada ya goge hannun nan har sai ya suɗe wannan hannun nan nasa. Imam al-Bukhari da Muslim duk sun rawaito wannan hadisin. Sa'an nan bacin ya gama cin abincin, ladabi na gaba shine ya wanke hannayensa guda biyu. Bacin ya gama cin abincinsa ya wanke hannayensa. Cikin hadisi na Abi Huraira, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce man nama wa fi yadihi ghamrun wa lam yaghsilhu fa asabahu shay fala yalumanna illa nafsah. Duk mutumin da ya kwan yayi bacci alhalin a hannunsa akwai wani abu na abinci, romo ko na abinci hakan nan, to duk abin da ya same shi kada ya zargi kowa sai dai kansa hakan nan. To ana son mutum ya wanke hannunsa. Cikin wani hadisi na Abi Huraira, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda, gurin Ibn Majah, cewa manzo sallallahu alaihi wasallam akala katifa sha, ya ci karfata ta akuya, fa madmad, sai ya kurkura bakinsa, wa ghasala yadayhi wa salla, ya wanke hannayensa guda biyu yayi sallarsa. Wannan ma yana daga cikin kenan abin da ake so bacin gama cin abinci mutum ya kurkure bakinsa, ya kurkure bakinsa hakan nan. Hakan nan wa yukrahu dhammul halali min at-ta'am, ba a san mutum ya aibanta abinci wadda yake halal. Ma aban nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ta'aman qat, manzo sallallahu alaihi wasallam bai taba kushe wani abinci ba. In ishtahahu akala wa illa taraka, in abincin ya bashi kai yayi sha'awa ya ci, in bai ci ba bai wannan ba kuma sai ya bar shi. Hakan nan daga cikin abin da ba a so shine ba a san mutum ya ci abinci yana rigingine hakan nan.
Za mu takaita a nan. Yan uwa masu sauraron mu da bibiyan mu, da fatan za ku biyo mu domin ƙara karatunmu cikin ladubba na cin abinci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.